Allah ba shi ma zauni. Allah gafata mala. Wallahi tallahi abinda annabi ya faɗa na alamun alkiyama ai kun ce a warware ku. To annabi ya ce la taquma sa'a, alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga haram tana gudu ana binta. Baba da Allah ba a kusa lokacin ba. Ya Allah ya shi albarka ba. To ka san abin da zai kona ma rai? La ilaha illallah. Wallahi mala akwai wani mutum da yake aiki a gidan bulo, sai suka yi faɗa da mai gidan bulan. A nan Rimin Kebe ta ta Kano. To ni kuma akwai wani ɗan kango haka da nake ginawa wanda za a yi gidan kaji. Sai ya zo ya samu ya ce algafata malam, na ce almajiri, ya ce duk inda kuka je wa'azi ku dinga faɗakarwa. Ka ga bulan nan duk da yayi baki ba, na ce ina gani. Ya ce to zo gani yaran mu. Wallahi da na bi shi algafata mala, sai ya ce kaga ɗan ɗakin can inda langa-langa take, na ce na gani. Ya ce je ka leƙa. Ina leƙawa sai na ga buhunan gishiri a bubbuɗe algafata mala, amma da na taba sai na ga taya aka ƙona, garin taya ne. Idan aka haɗa simintin la mala dole a haƙura a tafi wuta. To ya zamu? Dole a tafi wuta. Wallahi tallahi alhaji sai na ga garin taya. Wai idan aka haɗa simintin za a buga bala, sai a ɗebo garin taya sai a zuba, sai a murshina, sai a buga bala, sai ya gashi baki kirin, sai ka rantse da Allah tsurar siminti ya je baki nan kwa garin taya ne. Daga Legas za a kawo manja arewa, a dama koko duro ɗaya, manja duro ɗaya, sai a haɗa, a samu jawa a zuba, a samu dogon itace, a juya a juya, a ɗure a cikin garewa ne, a kawo ƙauye, a kai birni a sayar. Shari'a sai lahira. Yau hata talaka na ƙauye in zai kawo akuya kasuwa da daddare sai ya sa ya ɗan wake. Ruwan ɗan waken shi za a dinga ba akuya tana sha dan cikin ta yi kumari. Saboda tsadar akan akuya 6,000 za ka tafi wuta. Ta ɗebi ruwan ɗan wake ta moɗa ta moɗa sai ya ganta damarmar. In an zo da ita kara sai ya ganta ya kuburbur ta ɗebi ruwan ɗan wake tun dare. Duk wanda ya saye ta billa ka kibta uwarka ido. Duk wanda ya saya ya sai. To kana ina lokacin rake za a yanka rake sai a jike shi a tebur, in ka zo ka rasa kanka rasa gindin. Ai ka ga ba da sai ka rasa ina kan ina gindin, an jike shi da ruwa an babba. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga an mai da qur'ani tubalin toka, kaga shirjejen ƙato ba shi da allo. Ka san kwa ka miƙe a lahira ba ka da allo, gidanka ba qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sama ne dai, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi, kuma ka miƙe a haka. Allah ma ya ce to a haka ka zo, kai ba je kasan a haka ka zo, ba ka da allo, gidanka ba qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sama ne ɗaya, yanzu duk gidanka ba mai iya kai sabbi, to tafi aljanna. Tunda ba ka da allo, gidanka ba qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sama ne, lokaci ya ƙure ma a haka ka zo, to tafi aljanna. Da kanka da ka miƙe ma za ka ce Allah ni tsinanne ne, ina wuta. Salula salula ka sai ta 10,000, ka sai mata memori na 2,000, ka zaba mata kiɗan 700, amma ba ka da ƙawa'idin naira 30 na gyaran alwala. Kaga an samu akasi, dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika. Ka taho neman dawa, 'ya'yansa tafi filin bal, ai kaga yayi. Ka je ka nemi na dawa, a yi tuwon kan kai loma ɗaya, ɗan yayi loma 10, ka buge shi 'yan sanda su kama ka, ka ƙyale shi bakin ciki ya kashe ka. Allah ya ƙara yanda ka ji bin Allah, in ɗanka ya bi ka Allah ya tsina. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa wawa ya zama shine mai mulki. Wane ne wawa? Jahili. Ka san abin da zai kona ma rai? Da za ka rubuta alkur'ani a nan arewa ko kansila ba za ka yi ba. Ka san qawaidi, akaradi, ishmawi, Izziya, risala, askari, bakari, sarmagandu, Ibn Majah, ka haddace qur'ani ido 60, aya 6,000 da mai tan da 14, bismillah 114, waqafi 8,008, nasu 120, kaulasa miliyan 1 da ƙwaya 9, ba miliyan 1 da ƙwaya 6, summa dubu hata dubu, summa ni 480, baƙaƙen qur'ani 8,008,888, duk ka haddace. Da Allah je ka ainak ka ce zan tsaya takara,